Matana tana da ciki, bata wuci wata 2 ta haihu ba aka daure ni, kuma ina ciki. Allah ya sa ta zo mun samu karuwa, muka yi, aka yi suna, abokan arziki sun taru, suka yi suna lafiya kalau ba tare da wani ɓacin rai ba.
Wayannan bayin Allah sun fita, su ma sun shaƙi iskar 'yanci kamar yadda kowa yake shakan iskar 'yanci. Babu inda bamu je don nema musu alfarma ba, duk wurin manya-manyan mu da inda muke tunanin cewa za a iya musu alfarma domin a ƙyale su mun je, amma Allah bai yi ba. Daga ƙarshe sai dai Barista Hamza Nuhu Ɗantani, Allah ya saka masa, iyayensa ba su yi asaran haifuwa ba. Bawan Allah nan mun kai masa ƙorafi kuma ya ansa. Mu da farko muna tsoron ma mu yi appeal, muna ganin cewa ta yaya za mu iya case da gwamnati har mu zo mu yi nasara. Barista Hamza Nuhu Ɗantani ya ƙara kai ƙaran zuwa kotun ɗaukaka ƙara kenan, Court of Appeal. Kuma alhamdulillah, Court of Appeal an yi nasara a cikin Court of Appeal. Court of Appeal ta duba cewa wannan kamun da aka yi wannan bayin Allah tsagoran zalunci ne a cikinsa, ba wani abu da yake ƙarƙashin wannan kamu da aka musu bayan zalunci. Sai Court of Appeal ta ba da umarnin cewa a yi gaggawan sakin wannan bayin Allah. A yau kuma an zo an saki wannan bayin Allah, sun zo sun shiga cikin iyalansu lafiya lau. Babu abin da za mu ce sai dai alhamdulillah. Sakaci kuma na gwamnati ne. Ya kamata a ce ita gwamnati a duk lokacin da an kawo mata wani korafin talakanta, ta zauna ta yi nazari, ta yi la'akari, ta duba shin wannan bawan Allah da aka kawo mun karansa talaka ne yana karkashina kuma ya zaɓe ni, bari in yi bincike in duba cewa fa abin da an kawo mun korafin wannan bawan Allah gaskiya ne ko ƙarya ne. Idan ya yi bincike, na tabbatar da cewa ita gwamnati za ta samu cewa fa duk ɗaure mutane da ake da sauransu, wallahi wasu ɗaurin zalunci ne.
Ba bincike ba kenan aka ɗaure su?
In an yi bincike ai ba za a ɗaure su ba, tunda har gashi Court of Appeal ta ba da daman cewa a sake su. Kaga Court of Appeal ta riga da ta yi binciken ganin cewa tsagwaron zalunci ne a cikin wannan ɗaurin, ya kamata a bar su. Ya kamata a ce ita gwamnati ta yi la'akari da duk gulman da an kama ta, ko kuma an ce ga wani ya ce kaza a kai, ko kuma a ya soki gwamnati. Ya kamata gwamnati ta rinka bincike akan wannan abun, saboda bayan duniya fa sai lahira fa.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, shine ya jarab ya samu ibtila'i, kuma shine ya ba mu da cikin iyalanmu. Mun gode wa Allah, kuma mun gode wa wanda suka yi ɗawainiya suka bi kadun case namu. Barista Hamza Nuhu Ɗantani ya mana ƙoƙari ga wayansu mukarrabai.
Ya rayuwa ya kasance lokacin da kake wannan wajen?
Rayuwarmu gaskiya mun ga abin da muka gani.
Ya ka samu kanka wannan waje?
Na ga kaina cikin jarabta, kuma na gode Allah. Allah ne ya ɗora min, ba mutum ba ne ya ɗora min.
Kaman me za ka iya tunawa abin da ya faru da kai har ka kai ga wannan lokaci?
A'a, to mu ba mu san laifin da muka yi ba, ba mu san abin da muka yi ba, hatta an zo an ɗauke ni, ni an kai ni gaban ma'aikata. Ni wallahi tallahi ban san abin da na yi ba.
Alhamdulillah, sunana Muhammad Bukar. Yau Allah ya bani nasara, an riƙe ni a prison yau shekara na 1 da wata 1 da kwana 16. Akan abin da ban yi ba aka ce na yi, aka je aka aje ni, an daure ni shekara 5. Kuma Allah da ikonsa mun yi appeal, mun yi nasara, aka zo aka yi discharge na case namu din. To mun gode wa wayanda sun je sun tare ni da abokan arziki da jama'a na kuma da yayu na wanda sun je sun tare ni. Alhamdulillah, na gode musu.
Yaya ka ji an ce kun aikata wani laifi? Wani laifi ku aikata har ku aka kai ka wannan ɗaure ku?
Alhamdulillah, ba wani laifin da muka aikata. Laifin da muka aikata ba akan shi bane aka je aka riƙe mu. 2022 to 23 ne, akan ra'ayin siyasa ne mun yi wani abu, kuma mun zo mun yi decamping, mun koma APC. To a wannan komawan da muka yi kuma muna ɓangaren, ni ne sakatare na ɓangaren Keke Napep Youth and Youth na Borno State, matasa kenan na ɓangaren Keke Napep Borno State Tricycle Rider Association, Bostura. To gwamna yana ba mu hakkinmu akan ima union, akan su ba mu, ba sa ba mu, baya iso mu. Shine mun fita muna magana akan social media akan wayannan mutane da kana ba su hakkinmu ba sa ba mu. Mun fita muna magana a social media, sai suka ɗauko tsohon bidiyon na wanda ya kai shekara 3 suka kirkiro, sun je sun nuna an zo an yi arrest na, an je an aje ni. An kama ni 22 July aka kama ni, 1st August aka yi zanga-zanga, an ce ni ma na yi zanga-zanga da ni da jama'a na, mu case mai mu bakwai ne aka riƙe mu. To riƙe mu da aka yi kuma an zo an yi bincike, mu ba zanga-zanga ba ne muka yi, kuma kotu mai alfarma ya riga ya tantance case namu, mu ba masu laifi ba ne, ya wanke mu. Alhamdulillah, na gode wa wanda sun wuce min gaba gaba da sun yi wannan abun.
Kun ce ba ku yi zanga-zanga ba, kuma gwamnati ta ce kun yi zanga-zanga har kun kai ga zagi. Yaya wannan al'amarin yake?
A wallahi tallahi, a zanga-zanga ma mu a kulle muna hannu wallahi. 1st August aka yi zanga-zanga, mu kuma 22 July aka kama mu. To ina mu ina yin zanga-zanga? Mu 22 July ba muna crack a kulle, kuma zanga-zanga an yi shi 1st August. To ina mu ina yin zanga-zanga? Ba mu nan kenan. Matana tana da ciki.
Bata wuci wata 2 ta haihu ba aka daure ni, kuma ina ciki. Allah ya sa ka zo mun samu karuwa, muka yi, aka yi suna, abokan arziki sun taru, suka yi suna lafiya kalau ba tare da wani bacin rai ba.
Mu da kanmu abun ya bamu mamaki, musamman abin da ita hukuncin ta kunsa, that is hukuncin ɗaukar ƙara. Alkalai guda uku ne suke zama a kotun ɗaukar ƙara. A bisa hukuncin da suka zartar, bayanan da suka kunsa a cikin hukuncin sun yi jan kunne sosai da kuma korafi da kuma kaman fada ga ita kanta kotun, babbar kotun na jihar Borno, wanda ita alkaliyar ta yi amfani da iliminta wajen hukunta ko kuma ɗaure wa'annan bayan Allah wa'anda ma a ƙa'idan doka bai ma dace a ce ta ɗaure su ba. Ita hukunci tana zuwa ne bisa hujjoji da ke kan gaban ko kuma take gaban kotu, da kuma la'akari da aikata laifin, an aikata ko ba aikata ba, da kuma yadda waɗanda suke gabatar da ƙara, da ita gwamnatin jihar Borno ƙarƙashin jagorancin ofis na Attorney General na Borno State, gabatar da korafin da suka yi da kuma ƙoƙarin gabatar da hujjansu fiye da tunanin ɗan adam, fiye da tunanin duk mai tunani, na gamsar da kotu cewa sun aikata laifi. Ni na tabbata kotu ba ta yi amfani da wannan gamsarwar da ita kanta masu gabatar da karan suka yi ba, saboda ita kotun ɗaukar ƙara ita ne ta yi wannan bayanin a cikin kunshin hukuncin da ta zartar na wanke wa'annan yaran. Ita kanta kotun ɗaukar ƙara ta yi magana cewa bai dace ita alkaliyar ta ɗaure su akan wannan laifin da suka ake zargin su ba. Idan har laifin da ake zargin su ne, to hukuncin ya kamata ya zama daban, ko kuma zargi da ake musu ya kamata ya zama daban. Wato zargi da ake musu shine kaman inciting public disturbance, kaman yunkurin ko kuma sakawa wajen tada hankalin al'umma. In ka duba a tsarin yadda aka zo na proof of evidence ɗinsu, musamman takaddan da aka ce shine statement ɗin da wadda ake zargi 'yan sanda suka gabatar, statement ne da ya nuna cewa wayannan mutane an kama su tun 22 ga watan Julai na shekara ta 2024. Zanga-zanga kuma an aikata shi a 1 ga watan Agustan na shekara 2024. Kaga akwai bambancin kwanaki da ma aiwatar da wannan zanga-zanga. Kaga bai dace ba, kaga bai kamata ba. Ya kamata a ce laifin da ake tuhumar mutum da shi, ya kamata a tabbatar da cewa na farko akwai an aikata laifin, na biyu wannan laifin da aka aikatar da shi ya kai ga yin abin da ake tunanin an yi wannan laifin, kuma sai an gamsar da cewa eh, lalle suna tuhumar su da wani abu na makami da zai kamar tada hankalin mutane ko kuma wajen kamar nuna an yi wa wasu mutane barazana na rayuwarsu. Kaga duk sun kasa gamsar da wannan abun, kuma haka ita alkaliyar ta yi gashin kanta, ko zan ce yaya ne, ta yanke musu hukuncin shekara 5, wadda mu muna zargin cewa gwamnatin jihar Borno ne ta yi amfani da ƙarfin gwamnati ta saka aka zartar da wannan hukuncin. Ɗaya daga cikinsu ba ma cikin zanga-zangan ba, ba ma a cikin zanga-zangan yake ba, ba kuma a cikin waɗanda aka kama su masu yin zanga-zanga ba ne. A'a, kamar yadda na maka bayani, an kama su ne kafin lokacin zanga-zanga, sai aka sa su kuma a matsayin sun yi zanga-zanga. Lokacin da aka yi suke zanga-zanga ba, suna rike, suna police station, suna cell, amma aka ce sun yi zanga-zanga. To kaga duk hankalin mutum ba zai ɗauka ba. Kuma hukuncin nan yana nan available, duk mai son wannan hukuncin na kotun ɗaukaka ƙara zai iya zuwa kotun ɗaukaka ƙara da ke Maiduguri, zai ga wannan hukuncin.
Wayannan matasa an wanke su, ba su da laifi?
Wannan matasa an wanke su, ba su da laifi. Kuma muna ƙara kiran gwamnati su gaggauta neman waɗannan matasa. Na farko su biya su diya. Ba wannan ba hukunci bane, ba doka bane ta fada, ba kuma kotu bane ta fada, amma ni a nawa nazari da irin zalunci da aka yi musu, nake ƙoƙarin in wanke ita kanta gwamnatin jihar Borno akan abin da ta yi musu. Babban zalunci ne. Ta gaggauta neman iyalan waɗannan mutanen, ta ba su haƙuri, ta biya su diya, kuma su yi ƙoƙarin yadda za su nemi tuba a wajensu, saboda wallahi ko ba yau ba, wannan magana da nake faɗa maka, a lahira Allah zai ƙara fitar da abin da na gaya musu, kuma zai bayyana musu akan cewa abin da suka yi zaluntar mutane ne. Ka ɗaure mutum shekara 1 da wani abu suna cikin prison. Yanzu in ba dan ni na zo na tsaya musu aka fitar da su ba, da yanzu har sai sun yi shekara 5 kafin nan. Kuma ba ma shekara 5 ɗin da suke ciki bane matsalar. A suna nan akwai wannan conviction ɗin nan akan su, wanda zai hana su takara, zai hana su abubuwa da yawa a dokance. Kaga duk wannan zalunci ne. Kuma ya kamata a ce an duba iyalansu, an At least an kira su, an ɗan yi musu wani abu da zai sanyaya wa iyalansu da su da su da kansu a rai, wanda at least zai rage musu da daɗin wannan abubuwa, kuma haɗuwansu da Allah zai zama musu da sauƙi.
Barista, a ƙarshe, akwai kuna har yanzu kuna nan kan bakar wajen ci gaba da gwagwarmaya game da zaƙulo irin wa'annan wanda aka danne haƙƙinsu?
Ai ba wannan ba, wannan ya zama hakki ne akan kowane lawyer, ba ni kaɗai ba. Wato an kafa ita kanta wannan ƙungiya na Nigerian Bar Association akan bin tafarkin doka. Da kaga ana cewa motto namu, ana cewa promoting rule of law. Wannan ana tabbatar a bi doka, kuma doka ne ta bada wannan yanci na dan adam. In ka duba sashi na 33, 34, 35 zuwa abin da ya kusan sashi na 46, duk yayi magana ne akan wannan fundamental human right. Wannan yanci ne wanda aka ce kowa ya bi, kuma dole kowane lawyer ya kare wannan martaban wannan dokar da kuma yancin dan adam. To wannan ba wai ni bane, duk wani lawyer ya rataya a wuyarsa akan ya tabbatar ya bi, an tabbatar an kare hakkin dan adam. To duk inda ba a bi doka ba kuma ba kare hakkin dan adam ba, muna nan kuma za mu saka ido. Kuma mu a matsayin mu na lauyoyi masu fafutuka, that is activism, ina kaga ya rataya ne akan tafarkin doka, rule of law, da kuma abin da ya shafi human right. Ni abin da na sadaukar da kaina a kai kenan. To wannan abubuwan, insha Allah, sai mun tabbatar da cewa gwamnati ta, ba wai gwamnatin Borno ba, gwamnatin Najeriya gaba ɗaya ta tabbatar da an bi wannan tsarin yancin dan adam, kuma an tabbatar an bi tsarin doka. Amma wannan yanci din kuma yana da iyaka, kar mutane su yi amfani da wannan yancin kuma su zo su bijirewa dokoki da kuma umarnin gwamnati.
DW Hausa, Hausa, Hausa.